Shugaban ƙasar Burkina Faso ya tona asirin masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Lallai babu shakka yanzu yanzu wannan labari ya faso a dangane da shugaban ƙasar Burkina Faso, inda ya tona wani babban asiri. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da ji menene abin da yake faruwa a dangane da tona asirin da shugaban ƙasar Burkina ya yi, ku biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya tona asirin waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, haɗe da zargin shugaban ƙasar nan na Benin, haɗe da zargin waɗansu ƙasashe na fararen fata, ma'ana dai kamar irin su Faransa da sauransu, wanda ta'addanci ya faru a Nijar a kwana-kwanan nan, ko kuma mu ce a yau ɗin nan, inda aka je aka fasa gidan bursin ɗin da ke Nijar, aka kwashe manya-manyan 'yan ta'adda, kuma su ma suka samu suka tsere da kafafunsu waɗanda suke da alhakin yin hakan. Kuma ana tunanin cewa waɗanda suke gaba da ƙasar Nijar ɗin ne da kuma ƙungiyar nan ta EAS, wanda shugaban ƙasar Burkina Faso ya fito ya tona asiri a yanzu haka. Wanda fitowar ya tona asirin ya bar baya da ƙura, yayin da waɗansu mutanen suke hange da cewa ya yi daidai magana ne akan wannan gabar, duba da yanayin yadda yake so ya wanke kansu a matsayinsu na gwamnatin sojan da suka haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen ganin cewa za su ceci al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashensu baki ɗaya, wanda har suka je suka haɗa hukuma mai zaman kanta wacce suka fita daga cikin hukumar nan wacce ake kira da ECOWAS, wanda suka je suka haɗa tasu ta musamman akan cewa ai ƙungiyar tasu ita ce babba wacce ya kamata a ce an bi, kuma babu cuta babu cutarwa, wacce take bawa kowanne a shugaban ƙasa dama akan abin da yake so ya aiwatar a ƙasarsa. Tun bayan dai juyin mulkin nasu, shugaban ƙasar Burkina Faso da kuma Mali da kuma na Nijar da ya daga baya aka fara kalubalantar shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda daga bisani suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, wanda suka haɗe kansu akan haka suke tattauna matsalolin juna, wanda kowa yakan iya tattauna matsalolin ƙasar wani, wa'ana dai ɗan ƙasar Nijar zai iya tattauna matsalar Burkina Faso, ɗan Nijar kuma zai iya tattauna matsalar Mali. To wannan dai shine abin da ya fito shi yanzu shugaban ƙasar Burkina Faso yake bayyanawa a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa.